Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, baina ana asiru fil jannati, a tsakanin ina tafiya a hanyar aljanna, iz arada liyan nahar, aka bujuro min da wani tafki, wani kogi, hafatahu ibabu lu'lu'in, wato gefen wannan kogi wato wasu rumfuna ne na lu'ulu'u. Faƙultu, sai ya ce, li Jibrila, ga mala'ika Jibril, ma haza, wai menene wannan? Ƙal, sai Jibril ya ce, hadal kausarul lazi a aɗaka Allah, wannan kogon da ka gani wanda gefensa da gefensa guda biyu an yi mai ado, an lallaɓe shi da wasu kemomi, ƙubbobi na lu'ulu'u, wannan ba komai ba ne, shi ita ce alkausara allazi a aɗaka Allah, wanda Allah subhanahu wata'ala ya baka. Inna a ɗaina kalkausar ɗin nan, sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi zai shayar da dukkanin bayi. Ƙala, sannan ya ce, summa daraba biyadihi ila dinatihi, sannan yayi duka da hannunsa ko yayi danka da hannunsa mai albarka ila dinatihi, zuwa ƙasar da take ƙasan wannan tafkin kogin. Fastakhraja miskan, sai gashi yana sa hannunsa a kogi, ba komai ya kawo ƙasar da take nan,